Ya bayyana alfaharinsa da Najeriya ta zama mai masaukin baƙi na wannan gasa mai muhimmanci. Yana mai bayyana gasar a matsayin wata dama ta tarihi don ƙarfafa haɗin kai tsakanin ƙasashen Afirka ta hanyar wasanni, inda ya kira ga masu ruwa da tsaki da su ci gaba da ɗaga darajar ƙasar nan don tabbatar da ci gabanta a nan gaba.
And inspires us to ensure its continuity for generations to come. I commend the Chief of Defense Staff, General Christopher Gwabin Musa OFR, and the President of the Organization of Military Sports in Africa, OSMA, Major General M. Abdullahi, for their vision, leadership, and commitment.
A wannan gagarumar gasar irin ta biyu da aka gudanar Afirka ta ƙunshi nau'ikan wasanni guda 19 da za a gudanar. Kuma taron buɗe gasar ya ƙawatu matuƙa tare da shi da al'adun gargajiya na Najeriya.